Wanda ya kalla wannan platform ɗin sai ya tabbatar da wannan platform ɗin ta mai kuma sai ta burge shi sosai da sosai. Wannan platform ɗin ana samun kuɗi sosai da sosai ta hanyar referral, ko kuma in ce ta hanyar zaka iya deposit na kuɗi kuma, ko kuma in ce zaka iya samun kuɗi ta referral, ta invite kenan. Ta invitation zaka iya samun kuɗi kuma har ka samu kai withdraw na wannan kuɗin. To kuma ko kuma idan ta deposit ne, ta price mai sauƙi ne wanda idan ka sa wannan kuɗin zaka samu kuɗi sosai ninkin ba ninkin sosai. To wannan platform ɗin wanda nake so in mana bayani a kai hanya ce mafi sauƙi da zaka samu kai ka samu kuɗi sosai mai ɗimbin yawa a cikin wannan platform ɗin ba tare da ka sha wata wahala ba. Ko kuma in ce wannan platform ɗin yana ɗauke da wasu abubuwa manya-manya wanda mutane da yawa ba su san da ita ba. Wannan platform ɗin da nake so in mana bayani a kai, ita platform ɗin ma kana kallo ka san sai ta burge ka sosai da sosai. Iyakaci minimum kuɗin da zaka samu ka yi deposit a ciki har ka dinga samun kuɗi 15 ne kacal. 15 ne kacal, ko kuma in ce ta hanyar invitation, ta hanyar invite na mutane zaka iya samun kuɗi masu ɗimbin yawa sosai fiye da yadda kake tunani. Mutane da yawa suna cewa ba a samun kuɗi ta hanyar platform, ko kuma in ce ta hanyar online, wai ba a samun kuɗi, wai wai baka gwada ba, kar ka zo ka ce a ba a samu. Daman platform yana da abu ɗaya, yana akwai risk kuma zaka iya samu, zaka iya ɗaukar riski kuma kuɗin ka ya ƙi fitowa wani lokaci, kaga sun tashi wani lokaci, kuma zaka iya samun riba sosai da sosai a kansu. Dama haka platform take. To dama idan zaka samu kuɗi, dama kar ka yadda ka ce dole kai sai ka samu kuɗi waye waye. To ka sa a ranka abu biyu zaka yi: zaka iya samun riba sosai a kai, ko kuma in ce kuɗin ka zai iya fitowa, ko kuma in ce zaka iya samun faɗuwa a kai. To a cikin guda uku nan dole ka sa abu ukun nan a cikin ranka idan dai ka sa kuɗi a cikin platform naka. Ko kuma in ce idan ka sa wannan platform ɗin nan, wannan kuma wanda nake so in mana bayani akan shi, wannan platform ɗin ita dai ita da nake so in gaya maka sabuwar platform ce wadda idan ka sa kuɗin ka ma kar kai shakka, insha Allahu, insha Allahu, da yardar Allah za ka iya cire wannan kuɗin. Kuma in ce maka ba ta hanyar ma ba sai ka sa kuɗi ba, ta hanyar invite na mutane ma za ka iya samun kuɗi ba ma tare da ka sa kuɗin ka ciki ba. Ba tare da ka sa kuɗin ka ba za ka iya samun ka cire, ka samu kuɗaɗe kuma har ka samu ka yi withdraw na wannan kuɗin. Idan kuma kana so ka samu kuɗin ne sharp sharp akan lokaci, to za ka iya yin depositing a ciki. To directly shine nake so in mana bayani a ciki yau. Zan mana bidiyon da zan mana kenan shine yadda za ka yi ka yi depositing, kuma yadda za ka yi ka yi na free kenan, da za ka yi invitation, ka yi invite da mutane ka samu kuɗi a kai. To amma dai kafin mu je kan wannan bidiyo tamu, idan yau ne farkon shigowar ka cikin wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, ka za ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, domin muna sake muku sabbin videos namu ya rinka shigo muku a kan lokaci a cikin wayoyinku. To dan uwa, kar ka manta da ka danna alamar like akan wannan bidiyo tamu, kuma kai sharing din wannan bidiyo tamu zuwa wajen abokananka, WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram da dai sauran social media da kake amfani da shi, domin kowa ya amfana da wannan bidiyo tamu. To farko dai directly za mu je mu ɗauko wannan link namu nan da muka ajiye a description, za mu ajiye muku link ɗin nan a description na wannan bidiyo tamu. To mu yanzu directly bari mu je mu ɗauko wannan link ɗin nan wanda za mu mana bayani a kan shi kenan. To wannan link ɗin kawai directly idan na ajiye muku shi a description, za ka yi clicking na kanshi kamar da kake gani. Bayan ka yi clicking na kanshi, za su ce maka zaɓa a browser da kake amfani da ita. Mu sai yanzu sai mu zaɓa Chrome wanda muke amfani da ita kenan. Directly zai kawo fuska kamar da kuke gani haka. Bayan ya loading, zai kawo ka fuska kamar da kuke gani haka. Hanyar rajista hanya ce mafi sauƙi da zaka yi rajista ba tare da ka sha wata wahala ba. Zaka yi invite na mutane ta hanya mafi sauƙi ba tare da shi ma ka sha wata wahala ba. To farko dai, kamar yadda kuke gani a nan gurin a saman nan, zaka kalla sun rubuta mana ka sa namban wayarka. Nan kuma zaka kalla sun ce ka ƙofa wannan namban. Kaga wannan namban da suka rubuta shine zaka maimaita shi a cikin nan wajen kenan. Nan kuma sai ka sa password naka, ba sa so ƙasa da guda shida, daga shida zuwa sama za ka yi. Sai ka ƙara maimaita password ɗin kamar yadda kuke gani haka. To yanzu mu directly bari mu sa namban wayar mu, mu sa password namu, mai komai da komai. Yanzu kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan directly mun riga mun cike abubuwan da suka ce mu cike. Sai mu danna wannan alama da suka rubuta mana register a nan gurin. Sai mu yi clicking na wajen alama da suka ce mana register. To directly sai mu yi clicking na kan wajen da suka ce mana register. Yanzu muna danna alama ta register, directly za su kawo fuska kamar yadda kuke gani haka.
Kamar yadda kuke gani haka, gashi nan sun kama fuska a nan gurin. Zaka lura bayan sun kama fuska, zaka kalla nan gurin my balance, sun kama sun nuna mana balance namu zero ne yanzu, ba mu sa ko biyar a ciki ba. To idan kai scroll down da kai kasa kamar yadda kake gani haka, to gashi nan wajen da zaka yi depositing. A nan gurin sun nuna mana idan ka sa daily income zaka dinga samun 600 a kullum. Idan ka sa 6,000 a cikin wannan, idan za total income zaka samu 6,000 a cikin kwana 100 kenan. Zaka sa naira 15 ne ka samu kullum 600 shida har kwana tsawon kwana 100 zaka samu iya samun 6,000. To ka gani a cikin kwana 3 ka cire kuɗin ka har ka samu riban wani 300 a kai. To bayan nan kuma zaka dinga samu kana kullum kana samu kana kullum zaka dinga samun 600 shida har lokacin da za su tashi wannan application din. To kamar yadda kuke gani, gashi nan na 2000, gashi nan na 3000. To amma shawarar da nake so in bamu yanzu, mu wanda nake so in faɗa mana yanzu, to dan uwa, kar ka wuce na 15 da 2000 ɗin nan kawai. Kar ka wuce na 15 da 2000 ɗin nan kawai, shine mafita da nake so in mana bayani akai. Kar ka wuce 15, 2000. Idan zaka iya ƙara ka sa 3000, amma gaskiya ka sa 15 ko 2000 zai fi kwanciyar hankali. To directly a nan gurin kuma, directly idan kana so ka sa, sai kai clicking. Irin misali yanzu nan 15 ɗin nan, gashi nan za su faɗa mana wasu bayanai a nan gurin kamar da kuke gani. Sai ka danna alama ta buy now. Kana danna alama ta buy now zai kawo ka fuska kamar da kuke gani haka. Sai ka danna alama ta payment daji, sai ka danna alama ta payment kamar yadda kake gani. Sai mu danna alama ta payment. Da yanzu dace a nan gurin zaka su rubuta mana recharge a nan gurin a ƙasan nan. Sai mu yi clicking na recharge nan da suka ce mana haka. To bayan sun danna mana, mun danna alama ta recharge, za su yi loading, zai loading. Bayan zai kawo fuska kamar yadda kuke gani haka, za ka sun cire mana account kamar yadda kuke gani: "Correct transfer narration must be enter, otherwise to recharge will not be successfully." To kamar yadda kuke gani a nan gurin, idan ka lura a saman nan, za ka kalla sun cire mana wasu tsarurruka a nan gurin. Sun ce mana bank name din, sunan bankin da suka bamu PalmPay ne kenan. To nan kuma receipt zamu wanda zamu tura kenan, ga account, ga number account din, ga amount din da zamu yi copy kenan, 15 kenan. Sai mu yi copy na wannan account number kenan, sai mu tura. Ga receipt a wannan din kuɗin da zamu tura. To that is sai mu copy transfer narration, sai mu copy na wannan ma transfer narration namu kenan. Sai mu sa nan gurin, sorry, sai nan gurin mu sa input sender name, sai mu sa sunan wanda za mu tura wa kenan kamar yadda kuke gani haka. Sai ka sa wanda kai sunanka, wanda zaka tura, wanda kai zaka tura kuɗin, sai ka sa sunanka kamar yadda kake gani haka. Bayan ka sa kamar yadda kake gani haka, bayan ka yi copy, mun yi copy na wannan number, to dace sai mu copy na wannan ɗin ma, sai mu copy na wannan ɗin kenan. To da dace sai mu sa sunan mu a nan gurin. Bayan mun sa sunan mu kamar yadda kuke gani haka, yanzu sai mu sa sunan mu kamar yadda kuke gani haka. Bayan mun sa sunan mu, sai mu danna alama ta submit. Dace zai idan mun riga mun tura kuɗin nan, idan mun sa sai mu danna submit. Yanzu gashi nan mun riga mun sa wannan kuɗin. To dace sai mu danna alama ta submit kamar yadda kuke gani. To dama bayan minti 5 ne dama zai iya yin expire, za su ka canza ma wannan ba. To yanzu directly yanzu mun danna a nan gurin, mun danna Umar Mutsawa, mun tura kuɗin yanzu directly. To directly bayan ka tura wannan kuɗin kan, to directly zaka dawo sama, zaka kalla a nan gurin, zaka kalla wajen da ba tare da ka sa kuɗi ma zaka iya samun kuɗi a nan gurin, get referral link. To directly kai clicking na kanshi kamar da kake gani haka. Bayan ka yi clicking na kanshi kamar da kake gani haka, to dace za ka kalla wasu alamomi da suka nuna ma a nan gurin, yadda idan get 40% commission of level 1 immediately when you are praying a sign up and buy product drug your referral link. To ka gani a nan gurin, gashi nan yadda suka faffaɗa mana a nan gurin. Sai kai idan kana so sai kai copy na wannan link namu kamar da kake gani. Bayan ka yi copy, sai gashi nan sai ka danna alama ta copy link. Kana danna alama ta copy link, yanzu ka yi copy ne link naka, zaka iya sharing nashi zuwa wajen kowane abokinka. To wannan sai mu danna a nan gurin kamar da kuke gani, withdraw. Bayan mun danna alama ta withdraw, za ka kalla a nan gurin sun nuna mana withdraw now. Muna danna alama ta withdraw now, za ka kalla sun ce mana minimum withdraw shine 1000. A cikin wa 1,000 ne za mu iya withdraw na wannan kuɗin. Kaga hanya ce mai sauƙi za ka dinga withdraw a kullum. Duk kwana 2 idan ka haɗa kuɗin ka za ka iya samu ka dinga withdraw na wannan kuɗin ka. Ko kuma idan ka siya na 25 ɗin nan kullum, a irin na 3000 na kullum za ka dinga samu, za ka iya cire kuɗin ka har ka samu har ka cire wannan kuɗin kan gaba ɗaya. To nan kuma idan kai ƙasa kamar da kuke gani, ga customer service, ga idan kana so ga share application, idan kana so ga shi nan A nan gurin referral income, wanda suka zo ma, duk wanda suka invite kenan a ƙarƙashin ka, za ka kalle su a nan gurin. To nan kuma za ka kalla an rubuta "my bank information". To nan gurin sai ka sa bankin ka kamar yadda kake gani firstly. Yanzu idan ka sa account name naka kamar yadda kake gani, yanzu idan ka sa account name naka, nan kuma sai ka yi choosing na bankin da kake amfani da shi kamar yadda kuke gani haka. Bayan ka yi choosing na bankin da kake amfani da shi, za ka yi choosing na bankin da kake amfani da shi, za ka zaɓa. Bayan ka yi choosing na bankin da kake amfani da shi, sai ka sa sunanka kamar yadda kake gani haka. Bayan ka sa wannan sunanka, nan kuma sai ka ɗauko wannan number account naka, sai ka nemo number account naka, sai ka sa shi kamar yadda kake gani. Kana sa shi kamar yadda kuke gani haka. Mu yanzu bari mu sa namu. Bayan mun sa namu account namu, sai mu danna alama ta submit kamar yadda kuke gani haka. Bayan mun danna, yanzu gashi nan mun danna alama ta submit, yanzu zai loading. Yanzu kenan mun riga mun ɗaura account number mu kenan a cikin nan wajen kenan. To dace gashi nan, "You have submit your bank without any purchase, without any change." To dace sai mu back kamar yadda kuke gani haka. Yanzu mun riga mun sa account namu, account bank namu kenan. To yanzu da dace duk lokacin da wannan kuɗin kana so ka yi withdraw shi, kana danna alama ta withdraw, za ka yi withdraw na wannan kuɗin kan ba tare da ka ɓata lokaci ba. To wannan shine ƙarshen bidiyo ta mu a yau. Idan yau ne farkon shigowar ka cikin wannan channel, kar ka manta da ka danna alamar subscribe, kuma ka danna alamar like akan wannan bidiyo ta mu, kuma ka yi sharing zuwa wajen kowane abokinka. To mun gode, mun gode, mun gode.